Wal amanatu, da amana. Wannan shine kashin bayan duk wani aiki da za a baka. Ku duba annabawan Allah, wani annabi ne yake cewa inni hafizun alim, inni hafizun amin. Hafiz al-amin. Duk mulkin da za a baka, duk wata trust da za a baka, dole ya kasance kai wanda za a baya kana da aminci, kana da amana. Saboda idan babu amana, komai zai tarci. Rashin amana ita ke sa corruption. Rashin amana shi zai sa ka ɗaukaka wani ɗan uwanka ko yayanka ko surukinka fiye da wanda ya cincinta. Rashin amana zai sa ka ba wani ɓangare da ba su cincinta ba saboda son kai da son rai. Wannan abubuwa da yawa sun dabaibaye. Don haka cikin ginshiƙi na farko na ba mutum mulki ya kasance amintacce. In aka duba mutum bai da aminci, to ba za a bashi ba. Sannan jama'a, a musulunci idan aka ce amana, akwai wasu qualities waɗanda suke tare da ita. Yanzu fasiki ba a considering ɗin shi amintacce a musulunci. Fasiki, mai ƙarya, mai caca, mazinaci, duk wanda ka sani aikata kaba'ira ga musulunci ba amintacce ba ne. Kaba'irar zunubi kuma sun kai wajen 70, kamar da Imam Al-Hafiz ya kawo su a cikin Kitabul Kaba'ir, wajen 70 da yan kai. Ƙarya tana ciki. Maƙaryaci ba a amince mashi, ba amini ba ne. Rashin riƙon amana, zamba tana cikin ɗaya daga cikin siffofi guda uku wanda yake da su ana kula da cewa munafikin Allah ne. Idza hadasa kazaba, idan ya magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, idan aka amince mashi yayi yaudara. Yana cikin ɗaya daga cikin shika-shikan munafunci guda uku. To mutum ya kasance.